Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Yan uwa, 'yan nasiha ce takaitacciya musamman dangane da lamarin Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda. Maulana Shehu Ibrahim, kamar yadda kowa ya sani, yana da masoya da yawa a duniya. Haka kuma yana da mahassada da yawa a duniya. Dan ban yarda cewa yana da maƙiya ba. Domin mafi yawancin duk wanda zaka ga yana ƙin Maulana Shehu Ibrahim, zaka samu hassada ce. Wataƙila saboda wato bai fahimce shi ba, ko kuma ya fahimce shi amma yana da hassada saboda wasu dalilai. Daga cikin dalilan akwai waɗanda suna yi wa Shehu Ibrahim hassada ne saboda ya rufe hasken iyayensu ko malamansu ko shehunansu. Ya zo da lamarin da ya rufe su, ba a iya ganin su, ba a iya gane su. Wasu kuma suna yin hassada ne saboda irin yanda kullum da shi da almajiransa suke samun ci gaba a rayuwa ta duniya ta zahiri. Domin ita lahira sai an je za a gani. To abin da nake so su fahimta shine, abu na farko, Maulana Shehu Ibrahim masoyin manzon Allah ne na gaske, wanda kowa ya shaida da haka. Domin duk wanda yake bibiyar karatuttuka kuma yake bibiyar littafansa ya san irin hidima da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan tun a zamanin rayuwarsa dukkanin malamai da shehunai da muƙaddamai da suka bi shi ba sun bi shi ba ne da ka, a'a, mafi yawancinsu malamai ne na bugawa a jarida. Sun yi bincike, sun bi shi, sun bi littafansa, sun tabbatar da gaske yake bin Allah, da gaske yake bin manzon Allah. Na biyu, sun yi bincike, mai ilimi ne, malami ne wanda ya kai matsayin malami, malami cikakke, wanda a bisa al'ada in ka ga malami ya sallama wa malami to ba haka kawai ba ne, sai ya bincika ya tabbatar. Abu na uku, halifan Maulana Shehu Tijjani ne, Allah ya ƙara masa yadda. Wasu daga cikin waɗanda suke wa Shehu Ibrahim hasada suna ganin su ma bari su yunƙuri su zama irinsa. Suna ganin kamar a'a, littafan da ya buga ne yasa ya ɗaukaka. Wasu kuma a'a, suna ganin yawon da ya yi a duniya wajen yaɗa addini shi sa ya ɗaukaka, don haka su ma bari su yi. To ina so su hutar da kansu. Maulana Shehu Ibrahim duka ba wannan ba ne. Shehu Ibrahim ajiya ce ta Allah, sannan inaya ce ta Allah. Sannan kada mu manta Maulana Shehu Tijjani, Allah ƙara masa da yayi bushara da zuwansa. Don haka da ya zo sai ya zama malamai da shehunai gaba ɗaya ba baƙo ba ne a gurinsu. Wanda idan muka duba za mu ga maulanmu Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabawa da manzanni sun yi bushara da zuwansa. Don haka da ya bayyana, masu imani masu haske waɗanda ba su da hasada sai suka bi shi. Da haka to shi ma haka ne. Shi yasa za ka ga mafi yawancin dukkanin waɗanda suke ƙoƙari da yunƙurin cewa su ma sai sun zama irinsa, suna ta ƙoƙari wajen buga littafi ko yawace-yawace ko karance-karance ko abubuwa da yawa, amma a ƙarshe sai ka ga idan suka sawo hassadarsa ko suna sukan lamarinsa ko suna yin wani abu na ɓatanci a janibinsa, sai ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maganinsu. Wannan abubuwa da yawa sun faru wanda ya kamata ya zama izina ga mutane. Wasu mawaƙa ne sun fito da sigar su soki lamarinsa, Allah ya dammar da su, Allah ya ɓata al'amuransu. Wasu malamai ne sun fito da sigar su ga sun wato ɓatanci a cikin lamarinsa, Allah ya yi maganinsu, Allah ya dammar da al'amarinsu. Wanda in mutum yana da hankali da lura sai ya gane cewa inaya ce ta Allah, sai ya haƙura ya bar lamarin Allah yanda ya yi shi. Abu na biyu, ina nasiha ga 'yan uwa cewa idan har ba ka son Maulana Shehu Ibrahim ko ba za ka bi shi ba, ba dole ba ne. Kuma ba a ce wai in baka bi shi ba kai ba musulmi ba ne. Kai idan ma baka bi shi ba ko kai ba Tijjani ne, Maulana Shehu Atiku a cikin littafinsa na wato wanda ya magana akan tambayoyin nan Manahil Rashadi, ya yi magana akwai Tijjana wanda Shehu Ibrahim ya bayyana ba su sallama mashi ba a farkon al'amari. Aka tambaye shi wannan zai cutar da su, suka ce a'a, ba zai cutar da su ba, inda suna son Shehu Tijjani, suna Tijjani, suna komai, su kuma wannan abu ne da ba su gane ba, ba su fahimta ba, wannan ba zai cutar da su ba. Abin da zai cutar da mutum shine idan ya zama yana inkari kuma ya shiga yana aiki don ya bice hasken Allah, to kuma Allah Tabaraka wa ta'ala abin da baya so kenan. Ko hasada kake ka barta a zuciyarka baka bayyana ba, Allah ba zai kama ka da laifin hasada ba. Amma daga ran da ka bayyana, to daga lokacin zaka samu matsala.
Naka ina kira ga 'yan uwa, musamman waɗanda suka ba su fahimci lamarin Shehu Ibrahim ba, su kame kansu su yi shiru, shi ne fi masa alkhairi. Kada su ce za su yi wani aiki na yunƙurin ɓatanci a gare shi. Walau malami ne kai, ko mawaƙi ne kai, ko kuma a zaune gari banza ne kai, ka yi haƙuri ka bar lamarin Shehu Ibrahim da waɗanda suka fahimce shi. Amma daga ran da kai yunƙurin cewa bari ka yi wani aiki don ɓata lamarinsa, to ina maka wato albushir. Amma albushir irin wanda Allah yake cewa fa bashirhum bi azabin alim. To ina maka irin wannan bisharar ta cewa lallai zaka sa kanka a cikin masifa, zaka sa kanka a cikin bala'i, zaka sa kanka a cikin tashin hankali. Amma idan baka fahimce shi ba, ko baka gane shi ba, ko baka ra'ayinsa, to kai shiru ka ƙyale shi ka je ka yi lamarinka. Domin yin lamarinka ba zai cutar da shi ba. Abu na biyu, masoya su kuma do Allah do annabi su sani Maulana Shehu Ibrahim masoyin annabi ne na gaske. Don haka sukan mai suka, zagin mai zagi, zargin mai zargi ba zai cutar da shi ba, ba zai ɓata lamarinsa ba, ba zai mishi komai ba. Bari ma yana ƙara mashi ɗaukaka ne, yana ƙara hauhawa darajarsa ne. Saboda haka wato kariyarmu a gare shi ba za ta ƙara komai ba, za ta rage komai ba. Maulana Shehu Ibrahim mahaddacin Alƙur'ani ne. Idan kai masoyin Alƙur'ani ne, ya kamata ka so shi saboda mahaddacin Alƙur'ani ne kuma hadimin Alƙur'ani ne. Wata karama da Allah ya bashi kuma ‘'ya'yansa mafi yawancinsu mahaddata Alƙur'ani ne. Na biyu, Maulana Shehu Ibrahim masoyin manzon Allah ne, hadimin annabi ne. Iya maulidin da yake shiryawa a gidansa wanda har yanzu idan ka je zaka ga a duniya ba inda ake irinsa. Wannan ta isa idan kana son annabi ka so shi, domin sharaɗin son annabi sai ka ji kana son masoya annabi. Maulana Shehu Ibrahim malami ne mai ilimi, ko ba komai annabi ya gaya mana malamai magada annabawa ne. Don haka ashe ya kamata mu so shi saboda gadon annabi da yake ta ɓangaren ilimi. Maulana Shehu Ibrahim batijjani ne. Idan kana son Tijjaniya ko kana son Shehu Tijjani, dole ka so Shehu Ibrahim. Maulana Shehu Ibrahim sufi ne. In kana bin ɗariƙar sufaye, ka bi Maulana Shehu Ibrahim. Maulana Shehu Ibrahim cikakken ahlus sunna ne. Idan ka duba littafansa da yayi wanda suke bayyana irin riƙonsa da manzon Allah, da riƙonsa da sunnan manzon Allah, da littafansa da yayi, musamman irin littafan da ya magana akan rafa'ul malam amman qabada wa rafa'a iktida'an bi sayyidil anam, wanda hatta masu da'awar ahlus sunna ne su na zamani sun yadda wannan littafin ya yi magana akan haƙiƙanin me da sunnan manzon Allah. Wasu da gaske wanda suka cire hasada suna fitowa suna bayyana da gaskiya akan al'amarinsa. Amma babu wanda ya ce wai dole sai ka zo ka bi shi. Mu da muke bin shi kuma ba ma buƙatar wai dole sai ka zo ka bi shi. A'a, kai ma ka je ka bi malaminka, ka riƙe malaminka. Maganar ka ce a sake shi a kama ka, duk mai hankali ya san wannan shirme ne, wannan hauka ne, wannan wauta ne. Domin ana samun waɗanda za su ce wai ka saki kowa ka kama annabi, amma haƙiƙanin maganar ba suna son ka saki kowa ba ne, a'a, ka saki Shehu Ibrahim suke nufi. To wannan duk mai hankali ya gane wannan. Domin daga ran da aka ce ka saki shehinka, shi wanda ya ce maka ka saki shehin naka so ke shi kuma ka kama shi ka riƙe shi a matsayin shi ne shehinka, to kaga ya mai da kai mahaukai, ya mai da kai baka san abin da kake ba. Dan haka mu abin da muke ba da shawara shine ka je ka riƙe shehinka ko waye da ka yarda da shi, ka je kai ta bin shi. Mu kuma ka ban mu da namu shehunan wanda su kuma sun yarda Shehu Ibrahim shine jagoran su. Wannan idan muka yi haka sai mu zauna lafiya. Amma ɓatanci, zagin juna duk ba shi da wani amfani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.